الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, mu ta wannan sati za ta yi mana magana ga abin da ya shafe mu gaba ɗai, da mazanmu da matanmu, da ƙanananmu da manyanmu, shine amana. Wanda yake amana babban al'amari ne, ba sai shugabanni ba, ko malaman addini, ko sarakuna, ko masu kuɗi, duka wanda an mutum, inda ya yan sunan shi mutum, to amana ko ƙarami ne tana ta haukan shi. Saboda haka amana babban al'amari ne. Duk wanda ba a same shi da amana ba, to ya samu matsala ga mu'amala ta, ya samu matsala ga addini ne, ya samu matsala ga rayuwa ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai amana, wanda ya fi kowa amana, ya fi kowa kiyaye amana a dukkan janibin rayuwa. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, saboda girman amana, ya ce mun gitta amana akan sammai da ƙasai, saboda girman da sun kaƙi su ɗauki wannan amana. Saboda amana babban al'amari ne, amma ɗan adam sai ya ɗauki wannan amana, ya ɗauki amana, ɗan adam ya ɗauki amana. Yan shi na Ubangiji ta'ala ke cewa shi ɗan adam ya kasance zaluman jahula ne, mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Akwai amanoni tsakanin mutum da mutum, akwai amana tsakanin ɗa da uba, akwai amana tsakanin uba da ɗa, akwai amana tsakanin mata da miji, akwai amana tsakanin maƙoci da maƙoci, akwai amana tsakaninmu da Ubangijinmu. Abubuwan da mun ka ɗauko tun muna alimu zarra, za mu riƙe amana in mun zo rayuwar duniya. Saboda haka amana tana da yawa a rayuwar ɗan adam. Ɗan adam ya ɗauki amana, kuma sai ya kasance ya kasa riƙe amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ubangiji ta'ala a cikin suratul Muminun ya ce muminai, qad aflaha muminun, muminai sun tsira, muminai sun samu nasara, muminai sun ci nasara, sun ci riba, har zuwa inda yake cewa su ne waɗannan wanda suke kiyayewa amanoninsu. Walladina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, wanda yake sun kasance su ne waɗanda suke kasance amanoninsu da alƙawalinsu. Alƙawali yanzu ya zama wato ba ko kula da shi, wanda yake yana da muhimmanci a rayuwa alƙawali, wanda duk wanda bai da alƙawali bai da imani, duk wanda bai da imani kuma kaga ya san makomarsa. Allah ta'ala shi kiyaye mu. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana bayani game da abin da ake ce ma amana a hadisai wanda suke. Ya ku jama'an musulmi, wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambaya game da abin da ake ce masa a tashin alƙiyama. Shi, ya Rasulullahi, menene alamomin tashin alƙiyama? Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mishi, a lokacin da aka tozartar da amana, to lokacin alaman tashin alƙiyama ya matso. Sai ya kuma cewa, ya Rasulullahi, to menene kaifa ida'atuha, yaya ne alaman tozar, yaya ne tozarta amana, mi a tozarta amana, ya ma'aikin Allah? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da aka jingina al'amari ba inda ya dace ba, sai ka je kai ta aunawa. A limanci, ka dace a saka limami na hamsu salawat, ka san qabli, ka san ba'adi, ka iya tsarki, ka iya karatun Fatiha, ka san rukunan sallah, ka san sunnonin sallah, ka san ƙa'idodin shari'a, kai za a sa. Idan ba a sa ka ba, ba a riƙe amana. Sannan alamun tashar kiyama ne. Limamin juma'a ne, ya yi huɗuba, yana da ƙa'idodin larabci, ya yi karatun Ƙur'ani, shina da sauti, sai a sa shi. Idan bai iya ba, duk wanda yake kusa da wannan limamin ya ƙyale shi, ya ɗauko wanda ya iya sa shi. Wannan shine amana na addini. A shugabanci ne, za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Abin Abazar Gifari. A shugabanci ne, ya cancanta, yana jajircewa, shi na da ilimin shugabancin ne, shi aka sawa. In ba a sa shi ba, saboda galihun shi da kusa da gwamnati, aka ɗauko shi aka mai kwamishina na agric, bai karanci agric ba, an ci amana, kuma alamar tashar kiyama ne. Bai karanci lahiya ba, a ɗauko shi a sa shi kwamishinan lahiya, an ci amana addini. Bai san harkar wuta ba, bai san harkar ruwa ba, ba za a sa shi kwamishinan ruwa.
An ci amana ga duk janubi, kai ta auna duk fannin da ba naka ba, in an ka ɗauko aka sa ka saboda gali, saboda kana kusa da manya, to an ci amana. Ko ga sarauta ko ga komi, sai wanda ya cancanta ake sa. Wannan shine ka'ida islamiyya, kuma wannan shine amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tozartar da amana shine a sanya al'amari inda bai dace ba. To lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fantadiru sa'a, ko jiran tashi alƙiyama, gab take da tashi alƙiyama. Annabi alaihi salatu wassalam ya siffantar da duk wanda ke tozartar da amana yana da ɗabi'a ta munafici, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamun munafiki guda uku ne. Idan haddasa kadaba, idan zai magana shi ƙarya. Duk lokacin da zaka yi dumi ko da abokinka ko da abokin aikinka ko da makocinka, sai ka sa zuki ta mallau, ka yi ƙarya ciki. Ɗaya daga cikin alamomin munafici kenan, in ji fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da ya alƙawari sai ya saba, lokacin da ya alƙawari sai ya saba. Alama ta biyu kenan. Kana da wannan, ka gyara. Ɗaya daga cikin alamomin munafikai kenan, idan an yi alƙawari sai ya saba, kuma babu uzuri. Bi ma'ana ba wani uzuri ya gitta mai ba, cewa ga lokacin da aka sa yanzu ƙarfe 1 ke fara huɗu ba, ƙila na taso hanya kafin in kawo gosulo, ya kaga akwai uzuri. In babu, da gangan na yi. Wannan ɗabi'a ce, alama ce ɗaya daga cikin alamomin munafiki. Ta uku shine lokacin da aka bashi amana ya ci amana. Wannan shine babban al'amari yanzu. In aka bashi amana ya ci amana, har ɗan baro bai ba wannan ba, ɗan baro shina cin amana ka, kuma na ƙasa ya ɓaci na sama. Yanzu haka ake, duk lokacin da na ƙasan nan ka ɓaci na saman nan, in ya hau matsayi ne sai ya fi shi zalunci, kuma sai ya fi cin amana. Nadir ne ake samu akasin haka. Duk wanda kake ɓaci akan bai kaza, bai kaza, bai kaza, kai in ka hau lokaci wannan position nashi, insha Allah sai ya fi ka. Nadir ne a samu akasin haka. Saboda haka wannan abubuwa guda uku, idan mutum zai magana ya ƙarya, in ya alƙawali ya saba, in an bashi amana ya ha'inci, yaudara. Mu gyara, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu gyara kan mu tashi gobe kiyama cikin munafukan Allah. In shugabanci kake yi, aka ce wanga shugaba ne, ka ɗauko ɗayan ga hadisi ka auna ha gani. Kar ka ce mai munafiki, ka auna ha gani, ka auna ha gani, shina aiki da wannan hadisi? In bai aiki da wannan, kaga alamun guda uku suna tabbata ga wani kuma matsayin shugaba, kaga an samu matsala. Allah ta'ala shi mana jagora. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yayi azumi, yayi sallah, yayi cewa shi musulmi ne, in dai zai yi magana shi ƙarya, in dai zai alƙawari ya saba, in dai za a bashi amana ya ci, to munafiki ya. Tozartar da amana dalili ne na tozartar da imani da kuma ragewa ga addini. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce babu imani ga wanda bai da amana. La imana liman la amana, annafi an kore imanin. La imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda bai da amana. Wala dina liman la ahada lahu, babu addini ga wanda bai da alƙawari. Addinin ka bai kammala ba, addinin ka bai cika ba in baka da alƙawari. Dan haka in baka da alƙawari, baka cika alƙawari, ka gyara, ku gyara, mu gyara. Wannan shine muna da faramunar lokaci kafin lokacin gyara ya wuce. Amana bata kasance ta takaita gaba da ajiyoyi ba, a baka ajiya ka riƙe sai ka ci, ba shi ɗaya amana ba. Malamai suka ce a'a, ita amana ta game ga duk rayuwar ɗan adam. Sallah amana ne, tun kana alimu zarra aka ɗora ma wannan amana. Idan ka zo zuwa za ka yi sallah, to sai ka zo ka tambayi kanka, shin sallan nan kana yin ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai? Shin ma tukun kafin nan kana sallar? Eh, kana yi. Da ilimi ka yin ta? A da ilimi ka yin ta. Kana mutaba da Annabi? Eh, yana mutaba da Annabi. To dama dama kenan, sai ikhlasi ya biyo baya. Sallar ka bata yi kyau ba, ranar tashi alkiyama ko ayyukan ka ba a dubawa. Azumi amana ne, kana azumi irin azumin da Annabi ya ce ayi, ko da ga dama haka yi? Zakka amana ne, kana ba da zakka dukiyar da Allah ya baka ko baka bayarwa? Hajji amana na, kana da kuɗi ka tafi hajji, an dorawa. Idan baka tafi ba, kana cikin bala'i, kana cikin matsala. Idan baka ba da zakka ba ga fuqara, kana cikin musiba, kana cikin jarabawa. Saboda haka duk wanda adda kuɗin hajji, akwai wani athar na Abdullahi na Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Duk wanda adda dukiyar zuwa hajji bai je hajji ba, mala'ika Jibrilu ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko zuwa gare shi ya ƙyale shi da shi, kowa zai ka aibai. Wanda adda dukiyar zuwa hajji bai je hajji bai ƙyale shi da shi, amana ce. Da Allah ba ka kuɗi shikenan ka cika wannan amana. In ba a baka ba shikenan, ba za a tambaye ka ban tashi alƙiyama. Maganar zakka babban al'amari ne, da an baka dukiya an baka amana Dukiyar dole kuma sai ka fidda haƙƙinta, kuma yadda shari'a ta ce, yadda manzon Allah ya umarni. In baka yi haka nan ba, ka ci amana, kuma Allah zai tambaye ka. Saboda haka duk wa'annan abubuwa da sallah da azumi da zakka da hajji, ɓangaren rukunin musulunci, qawaidul islam, amanoni gare mu. Idan mutum ya feluwa gare su, an samu matsala. Kana feluwa ga wasu ayyuka ka tsallake, in kai feluwa gare su an samu matsala. Musamman ta farko, as-salatu imaduddin, ma aqama faqad aqama din, wa man taraka faqad taraka din. Da haka mu je mu koyar da ake sallah, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ayi sallah, karan ayi sallah haka banda kwatakunciya. Wanda bai ba da zakka, akwai wani hukunci da aka yi mai a shari'a a duniya. Yan uwa suna fassara mutane da cewa mutum bai ba da zakka, in gidan shi ya kama da wuta sai a ce zakka bai basuwa, ko shagon shi a kasuwa ya ƙone. Amma asar ya zo cewa dukiyar za a mishi ta kumurci a ran tashar kiyama da maciji ya zanka sakata ta a gaban Allah a gobe kiyama, a tsayin alkiyama. Wannan asar ya zo akan haka. Amma cewa gidan mutum ya ƙone ka ce bai zakka ko kaza, talakawa na kasa akwai hasada gajeruwa tsakanin talakawa da mawadata. Hasada ta talaka, mu talaka muna da ita ga mawadata, musamman in bai walfaya. Da ba ka da walfaya sai ka samu matsala tsakaninka da maƙotanka, kuma laihinka na. Don haƙƙi na Allah ya azama tsakaninka da su ka ƙi ba su, sai an samu matsala wallahi. Sai ma da ka a zakka bai sai ɗaya mai albarka kure na. Mutum bai korewa da shi da iyali na cikin gida gaba ɗaya ƙone, yana ƙone. An taɓa wuta masallacin Annabi ya ƙone, shi ko zakka masallacin abba ya mai kai haram ma masallacin Makka ya taɓa kama, ya taɓa gobara. An kai ƙarshe ɗakin Allah gaba ɗaya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata ya taɓa gobara. Cikin ƙoƙari na biyu ne, ƙoƙari na uku. Ni ka ce to kai da aka cewa wai gurin gidan mutum ya ƙone zakka addini bai da yan ma wani abu rowa garai. Dan shi marowaci Allah bai ko so ne. Ana son welfare da tausaya ma jama'a. Dan shi na ko gwamnati in ba tausaya ba ta welfare ta ka samu matsala. Tun lokacin Sayyidina Umar shi ya fara welfare. Da baka da welfare sai ka samu matsala. Wallahi duk wani mutum ka son ka sai bai son ka a lokacin da yake da buƙata ka kimai. Wannan sunan dan adam. Allah ta'ala ya sa mu gyara. Amana ba ta tsaya nan ba, duk gabar da arzikinka amana na, hannu amana na. Wallahi duk abin da kai da hannu sai yayi shaidun kan tashar kiyama gaban Allah. Duk abin da ka taba da shi halan na ka taba, shi zai yi shaidu ba kai ba, ba bakinka ba, hannun zai yi shaidu. Ya ce ya Ubangiji ya yi kaza da ni, ya yi kaza da ni, ya yi kaza da ni, ya yi kaza lokaci kaza, kuma gashi rubuce. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Duk abin da ka sani gashi rubuce. Duk abin da ka aje gidanka ka je ɗauko shi, in ka duba in ba ɗauke shi kana gani ne haka aikin da kai wallahi an yi rikodin, wallahi gashi aje. Mala'iku sun rubuta kuma bai gushe a cikin ilimin Ubangiji. Kafarka duk inda ka taka da ita sai ta shaidu gobe kiyama. Wallahi akwai ban tsoro. Farjinka duk aikin da kai da shi sai ya shaidu gaban Allah. Shi zai yi magana a ran tashar kiyama. Amana ne. Haka cikinka. Duk waɗannan amanoni da su. Da kakka zo ma haramun da wa'in ga abubuwa. In ba haka ba za ka waye gari ka yi sakaci da abin da an ka baka amana a kan shi. Da haka ka yi sauna an takuna hadhihi aljawarih shahidatun alayka yawmal qiyamah. Kai saunan wa'annan gabbai su yi shaidun kan tashar kiyama da mugun abu. Kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ran da she harsunan su za su yi a kansu. Tashhadu alaihim alsinatuhum, har harshen an ruhe shi bai magana, harshen zai magana. Da hannuwa da ƙafafu, ya Allah ya je da ni wurin fasadi, ya Allah ya yi fasadi da ni, ya taka ƙafa gaba ga ƙafa a lokaci kaza, a ƙarni na kaza, ya je da ni gidan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Hannu ya ce ya Allah ni da ni ya cire rigar, in mazinaci da ni ya cire rigar ta, ya cire mata rigar nono ya zina da ita. Farji ya ce na shaida ni ya sa ciki. Allah ka ɗebe mai albarka. Abinda an matsala mutane ba su gane matsalar ma'asi ba. Za ka yi ma'asi ka roƙi Allah, Allah ya hima. To ya faɗa ma ya hima lokacin. Ai akwai sallah da ke ko sallah baka da tabbacin an shi ta. Illa muna kyauta ma Ubangiji zato in mun yi bisa ga shari'a da ya tsara ya ansa. To akwai wanda sallar su ba ansa sallar su. Akwai wanda addu'o'in su ba ansa. Ina mai cin haram? Wanda yake daga hannun ke ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Annabi ya ce abincin shi haramun ne, abin shi haramun ne, wa malbasu haram, wa zai bil haram, fa anna yastajaba la. Ko addu'a ba ansa, akwai wanda ba ansa sallah ta. To bale kuma mi? Bale ma'asi, kana so akan ka nema zunuban. Wannan roƙo a yafe, wannan roƙo ba a yafe, ko da zai gobe kiyama ga balas ɗin ayyukan shi ne da ba a yafe mai ba. Shi an matsalar ma'asi. Dan shi ne ake so mutum ya rinka sara dukin bakin gatari ya sassauta. Wallahi muna cikin haɗari. In dai har baki da hannu da ido da kunnuwa da ƙawahu za su yi shaidu gaban Allah, an samu matsala. Allah ya san abin da ya boyu, Da abin da ya bayyana. Allah kai mana jagora. Ana san shugaba, duk da shugabanci, abin da amana shine aza kowa inda ya dace da shi. Wata rana Abu Zar Gifari, Allah shi kara masa yarda, kowa san Abu Zar sufi ne ƙwarai, bawan Allah ne, mutum ne na Allah, mutum ne na kirki. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala taj'alani waliyan aw amiran aw ra'isan lak ala ihdal mudun? Ya Rasulullahi, ba ka sa ni idan shugaba, ka san shugabanci daɗi gare, ba ka sa ni idan shugaba ko amir ko ra'is, sarki, ka tsaye daga cikin inda yankin da kake da haƙƙi da shi, cikin yankoka irin ƙauyuka ko kuma wasu yankoki ko wasu ƙasashe, idan shugaba nan?" Fadara biyadihi ala mankibi. Manzo Allah sassa ɗauki hannunsa mai albarka ya bigi kafaɗa na, in ji Abu Dhar Gifari, ya bigi kafaɗarsa, ya ce: "Ya Abazar, ya Abazar, ya Abazar, innaka da'if wa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadha bi haqqiha wa adda allazi alayhi fiha." Yace: "Ya Abu Zar Gifari, kana da rauni, innaka da'if." Ba a san a san shugaba mai rauni ko mai slow da yawa ko mai hankuli ƙwarai, ba a so. Mutane ba su da kyau. Dan adam bai, dan adam taurin kai gare, zaluman jahula. In ba dan adam ba ɗaya na target kashe ka haka kawai dan bai son ka, ko shi target a ƙwace ma dukiya, ko shi target a ɗauke ka, ai zaluman jahula na. Ko target ɗai